Alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da producer, ɗaya daga cikin producoshinmu da muke da shi a Kannywood. Ya yi fice sosai ta ɓangare daban-daban. Yanzu za mu gabatar muku da shi. Kada ku matsa ko ina. To jama'a, barkanmu da dawowa. A yau muna tare da Abdulaziz Dan Small, producer ne a Kannywood. Barka da zuwa.
Barkanki.
To mun gode sosai. Tambaya ta ta farko a nan. An ce baka da fim na kanka. Kuma gashi kai producer ne. Kana ɗaya daga cikin producoshin da muke da shi a Kannywood da yake da fina-finai da yawa. Menene hikiman haka?
In ji wa?
In ji mutane.
To ni dai na san ina da fina-finai, zan iya ce miki ma ni kaf Kannywood ɗin ma ba mai yawan fina-finai nawa na kaina halak malak.
To ko za ka iya lissafo mana su, me yasa kuma ba su yi suna ba, ko kawai an san ka a matsayin producer ba wai executive producer ba?
Eh gaskiya shi yasa ba za a gane fina-finai na ba ne. Amma na ɗan yi da dama kuma, amma dai gaskiya a irin waɗannan lokutan wanda aka fara, na fara akan, dan zan iya ce producing na farko ma fim ɗina ne na yi, amma ba kowa ne ya san nawa ba ne. Wani fim ɗina da na yi Rafi'at a wannan lokacin shekaru da dama kenan. Sannan na zo na yi, akwai labari na da na yi, Dalilina, wanda har yanzu ana haska fim ɗin nan a wannan lokacin, ina miki maganar shekara 10 da ta wuce baya. So gaskiya suna ɗan cikin waɗanda na yi na kaina, banda kuma masu dogon zango da aka fara yi. To yawanci dai gaskiya masu dogon zango ina da su da yawa wanda
A yanzu kake yin su ko kuma ka yi su daga?
na yi su.
Na gane. To, yanda aka san Ɗan Small, idan yau misali ana neman, ko da baka wannan location ɗin, idan ana neman mata 200 ko sama da haka, idan aka kira ka an gama, yaya kake yi kake haɗa su?
Eh to, ai shi ita a rayuwa in dai kana mu'amala, in dai ka yarda da business ɗinka da kake, to za ka yi ƙoƙari ka zama kana mu'amalantar da kowa, wala ba mata kaɗai ba har maza. Dan zan iya ce miki ma yanzu mata sun fi bani wahala haɗawa akan mata. Yauwa. Saboda ni abin da na ɗauka shine duk wanda zan mu'amala da shi, in bani da business da kai, bani da ma alaƙa da kai contact ɗina. Amma in dai yau kai ɗan fim ne wanda kake amsa kana yin fim, kana da register, to in Allah ya yarda ina da contact da kai. In dai kai registered ne ɗan fim, ɗan fim na gaske ba muna fim ba, to in Allah ya yarda ina da wannan da kai.
Menene baka sha'awar shigowa harkar fina-finai da har ka zama Ɗan Small?
Eh to, gaskiya ni kafin in shiga harkar fim ina jin ta a gefe ana cewa kaza kaza 'yan fim waye ba su da kaza. So sai ya zama unguwar da muke sabuwar unguwa ce a lokacin. To sai ya zama sai ta zama dandalin 'yan fim. A haka suna tarewa a unguwarmu suna zuwa, ni kuma ina ɗan zuwa cikinsu ina hira, saboda ni Allahn da ya ni gaskiya ban cika son irin kamar like zaman majalisa da ake da waye ba. Yawanci ni ina cikin gida. To zuwan waɗannan mutanen da muka saba da su sai ya zama ina ɗan zuwa cikinsu mu ɗan yi wasa muyi dariya haka dai muna ɗan barkwancin mu muna abin dariya. To haka gaskiya har na saba da su. Amma ni Allah ya sani ni ban taɓa ma ni sha'awar harkar fim ba. Kawai tsintar kaina ne a cikinta saboda dalilin mu'amala da nake da su. Sai na ga kuma ba wani abin ƙyama ce, to wannan ai business ne mai kyau. Saboda ni dama Allah ya ni gaskiya ni tun da na taso, ni tun ina primary nake neman kuɗi. Tun ana ina ɗauko ina zuwa in damu mahaifiyata ta yi min abin da zan dinga siyarwa in samu kuɗin break a makaranta. Tun ana zuwa ana min babanmu ya ƙwace ya rabar ya waye har aka zama aka ƙyale ni. Dan ni secondary ma gidanmu ba mu san wahalar kuɗin makaranta ta ba, komai ni na yi wa kaina da kuɗina da nake zuwa in nemo da haka ne. So haka na taso gaskiya.
Yanzu misali, ka fara daga costume, kana ba wa mata costume, maza costume a harkar acting. Sai kuma kawai sai aka ganka ka koma producing. Menene ka yi karatun production ne ko kawai ƙwazo ne da zama cikin misali harkar ya sa ka koya kuma ka ga cewa daga costume ɗin bai yi maka ba ko kuɗin ne babu ne ka koma producing? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. Muna sauraron ka Ɗan Small.
Eh to, gaskiya Lokacin da na fara costume, sai Allah ya kawo mu wani zamani da ya zama da blocking films ake yi, sai muka zo lokacin da aka fara script za a fitar da shi yanda ya kamata. Ba zan taɓa mantawa, fim ɗin farko da na fara karɓar script shine wani fim da muka yi a Gombe. Sunansa na manta dai, Usman Mu'azu shine producer, suka bani script sai na je na karanta shi. Da in muka zo wajen shooting, za ki ga an zo kamar yanzu da kofin nan in za a yi scene, sai ki ga sai an zo za a zauna za a yi, sai a ce a ai muna da kofi a nan wajen da za a kawo da waye da waye. Sai ki ga wannan abun ya ɗau lokaci. So ganin damun dama da ne ana bani wannan, sai na amfani da karatuna da na ɗan yi, don ni ban karanci harkar fim ba, kawai amfani ne da ɗan ilimin da na yi a makaranta da na yi, sai ya zama ina wannan ƙoƙarin yin irin abubuwa. Sai ya zama in aka kawo script zan karanta, sai in ɗan yi jotting. To sai na shiga aikin ma da ba nawa ba. A ƙa'ida continuity kawai zan cire in rabu da su in kula da kayana.
Continue.
Sai ya zama irin props da za a nuna a ce wannan a wannan scene ɗin akwai shan shayi, akwai shan lemu, akwai waye, sai ya zama ina ɗan musu jotting. To wani lokacin sai a zo a tambaye ni a ce, "Small, wani scene ɗin nan da za mu yi akwai props a ciki?" Sai in ce musu eh akwai kaza kaza.
Wani abu.
To irin wannan muna yi. Sai to da yake gaskiya mu da ba harka ce muke ta baƙin ciki ba, ba irin ta yanzu ba. Yanzu gaba ɗaya majority ba ma ƙaunar junanmu. Amma a da, yanzu in yau aka ce Usman yana da fim, to ji nake kamar fim ɗina ne Abdulaziz. In ni Abdulaziz zan yi fim, ji nake kamar fim ɗinsa ne. Haka za mu fito mu taru, duk wani abu da za mu yi ba ma kallon ma mu kuɗin kawai, ba kuɗin ne lissafin ba, kawai ya za a mu yi nasara mu kai ga abin da za mu yi. To wannan irin abin da nake ina yi ina yi, sai ya zama kawai duk wanda zai, to irin da yake lokacin team ne da mu G-Top, lokacin ana wani team G-Top, kamfaninnika ne aka haɗu. Sai ya zama kawai sai aka ga a to Small yana ƙoƙari akan aikinsa. To kafin a je fim sai ya zama kawai kowa ma sai ya fara bani script a lokacin. Zan ware continuity kaya, sai kiga wani fim ɗin bai fi kaya 10 za a sa ba, amma sai mu je mu tili kaya mu je da su, sai kiga an je an dawo da kaya. Amma yanzu sai ka ware duk in kala 10 nan ne za ka ware su, za ka tafi da su, saboda already ka san me za a yi.
Kala 10.
To a haka sai na zo sai na fara, in aka ban script da wuri zan yi schedule ɗinsa. Sai na ɗan sai ƴan laptop ɗita wata wadda nake ɗan amfani da ita, sai in tafa duk waɗanda ake buƙata, characters da waye da waye da zan yi, in ware da continuity na. So a haka sai in yi printing, har na sai printer tawa, na tara kuɗi na, na sai printer, na sai computer. So wannan abun gaskiya ya taimaka min. Dan inda na ƙara samun ƙarfin gwiwa shine a fim ɗin Ɗan Marayan Zaki. Da na zo Ɗan Marayan Zaki, sai ya zama ma na zo set ɗin da yake kamfin muka yi a wani waje da muka yi gina wajen. Sai ya zama na taho da kwamfuta ta da printer ta da komai da kyamara na siya ƙarama. Na ƙara inganta aikina, sai ya zama in yanzu kayan nan continuity ne da ɗan kunne da komai, kawai sai dai in ɗau hoto.
Daga.
Ina ɗaukan hoto zan sa a kwamfuta ta, akan hoton zan rubuta wannan kayan zai a yi scene kaza da kaza da kaza da kaza da su. Kawai sai dai in danna in yi printing ɗinsa kalo, za ki ga na cire shi. Kawai wannan paper kawai na ajiye, ko ban ninke wa'innan kayan ba, bani da matsala. A haka na dinga yi. To wannan ɗan abun da na inganta na ƙara gyara aikina, sai ya zama daga cikin waɗanda muke aiki, don ba zan taɓa mantawa ba, Kamal S. Alƙali, lokacin da muna team sai ya ce min, "Ai Small, aikin nan da kake fa kusan fa aikin producer ne kake yi kai ma, gaskiya zan gwada ka." Sai nake ganin kawai da yake shi mutum ne wanda a wasa irin in yana so ya tsara ka zai iya faɗa ma duk abin da baka tunani. Ina dariya yana cewa, "Kai Allah, wannan ji nake kawai ni na san ba za a ba." Kawai sai ya ce min, "Allah za mu fita lokacin wani fim Jamilu Jidda." To amma matsalar inda take a lokacin fa, ko ka yi producing a wannan team ɗin namu lokacin, to kar ka sa rai sunanka ne za a sa kai ne producer.
To kenan ko a lokacin akwai baƙin cikin kenan.
A no, ba wannan ba ne, ai mu girmamawa ce. Ya zama muna da producers ɗinmu a lokacin.
Okay.
Nazifi Asnanic shine producer wannan team ɗin namu yawanci. So in muka je muka yi aiki, dama su biyu ne, daga Nazifi sai Usman Mu'azu a lokacin.
Sai a
To sai ya zama ni sai aka ban production manager a wannan aikin. Amma menene producing? Duk wani aiki da zan yi na producer na yi a lokacin. Dan ina tunanin shi kansa wanda aka sa sunansa producer Nazifi a lokacin shi aka sa, ko location ɗin bai je ba. Ni na yi aiki na gama, na zo, ba zan taɓa mantawa ba, muka gama aikin nan aka samu ma rarar kuɗi. Sai na dawo mai da kuɗinsa da muka yi.
Za mu je mu dawo jama'a. Barka da dawowa jama'a. To.
So wannan abin da na yi, Ni Allah ya sani ban sa ma a kawai zai ja mun wani abu da zai sa a jawo ni a wannan ɗina. Da na dawo mai da shi kawai sai yake irin hira yake faɗa musu, yake cewa ah Small fa kaza kaza kaza, kaga har rarar kuɗi ya dawo mun da shi waye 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 waye.
Kuɗi.
Ah can magana sai na ga kafin ka ce me sai mutum na biyu da ya bani fim na yi Ali Gumzak, wani fim da za a yi wasu mazan. Da ya bani wannan fim ɗin sai ya ce za mu yi. To lokacin gaskiya akwai fina-finan da ake yi ake musu talla, akwai wanda ba a talla, kawai sakinsu ake a kasuwa ana gama su. To wannan fim ɗin wasu mazan da ne sai ya zama ba talla, ba ma a wani san shi ba, shine aka fara rubuta sunana a ciki.
Na gane.
Aka sa producer. To rashin talla da waye bai zo ba. To shine, to shi kuma lokacin producers ɗinmu na kamfani sai ayyuka suka yi yawa a kamfanin. Sai ake ganin kawai to ni dai ni ne next mutum daga wannan, sai aka ɗan kamar aka ƴanta ni a lokacin. Sai ya zama na fara sauka da duk da wannan abun fa da nake ina yin costume ɗina.
Na gane.
To sai nake tunanin saboda costume ɗin ne ake bani, saboda Allah ya sani a lokacin daidai gwargwado ba wannan ma babu sa'a na a wannan. Duk wanda ake gani a wannan lokacin sai dai ya ɗan biyo bayana. To wannan abubuwan da muke yi sai ya zama AS Mai Ƙwai shine mutum na uku da ya bani producer. Yana bani producer shi kuma shine sai ya sa sunana a talla.
Na gane.
Dan ba zan manta ba ya ɗauko ni a lifan ɗinsa daidai junction ɗin Court Road sai ya faɗan wannan kalma, bana manta da lokacin yake cewa matan gida kai zan sama producer. Producer ba Abdulaziz ɗan Small yana tsokana ta. Shi ma sai na sa a rai kawai dan in je in mai costume ne ya sa ya ce min kaza.
Wasa ne.
Wallahi muka je har muka gama aikin muka yi waye, ni dai ban sa a kawa. Kawai sai da aka zo talla kawai sai ina zaune lokacin ana voice over a studio.
Talla.
Sai kawai sai na ga waya Naziru ɗan Hajiya yana kira na. Ya ce ka kirawo yallaɓai yanzu yanzun nan. Lokacin ya ce na ce me zan mai da zan kira shi, sai ya ce min kai dai ka kira wani albishir zai ma. Kawai sai na ce to lokacin ma wajen kwana 3 ban damu ma ni da kunna waya ba, kawai waya ta ma a kashe take, ina kunna sai wayar ta saki. Kawai sai na ɗaga sai na kira shi, na kira yallaɓai ina wuni ina gaida shi, ya ce min sai na ji kawai ana voice over. Sai na ji ana matan gida producer Abdulaziz ɗan Small. Kawai sai na ji abin wani iri, na ce kai ya haka? Kawai to wannan a tallan nan da ke gani kawai sai gashi kafin ka ce mai sai na ji. Sai na lokacin muna zuwa Kaduna ina shiga kawo sai ake cewa wannan shine Abdulaziz ɗan Small. Nake jin abun kawai suna nema su ɗaura min wani abu, na ji wani iri a kaina. Kawai kafin ka ce mai talla ya fashe aka dinga magana. To kafin matan gida ya fita gaskiya na yi fina-finai da yawa.
Alhamdulillah. Ka yi magana akan costume. Ka samu matsala lokacin da kake costumier? Saboda na san da yawan mutane suna yawan complain akan a'a ko artist ɗin su yi complain akan kaya ko masu kaya su yi complain akan artist. Ka taɓa samun wannan?
Na sassamu gaskiya da yawa. Kuma shi matsalar costume, in dai kana costume, duk wani costume ki je ki bincika kaf ba za ka taɓa tara abin duniya ba in kana costumier. Saboda duk kuɗin da za ka samu in dai ba ka yi updating ɗin kaya ba to za a shafe babinka. To wannan abun ya sa kullum kawai sai dai ka taɓa me ake cewa saɓe ta juye ta kawai kake yi. Kana samu ɗin za ka ƙara, in dai kana son ka zauna lafiya to kuɗin da za ka samu zo ka ƙara ingantawa. To a lokacin gaskiya ni ana biya na kuɗi da yawa. Wannan dalilin ne ya sa sai nake dagiya zan iya hana cikina kawai sai in kwashe wannan kuɗin in je in updating ɗin kaya.
Sai ka je ka yi costume.
Wasu kayan in na ɗan yi aiki ɗaya biyu uku da su sai in yi gwanjon su sai in siyar. So wannan abun ya ɗan taimaka min, amma ɓatan kaya ai na biya kuɗin kaya ba adadi. Yau ka zo ka yi aiki wani abun ya ɓata, ka je ka hayo abun mutum a haka. Kuma na san wannan ƙalubalen shine har yanzu yake damun wannan ɗin. Shi yasa yana cikin abun da na bar shi da na ga na rabu da shi lafiya na ce alhamdulillah Allah ya raba ni da alaƙaƙai.
Menene matsalar Kannywood?
Matsalar Kannywood? A to kawai muna da matsaloli fa da yawa gaskiya. Amma babban matsalar mu shine har yanzu ba mu yadda uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba. Har yanzu mun kasa gane cewa muna da wani ƙalubale a wajen harkar. To wannan abun yana wahalar da mu, kuma muna ƙoƙarin kullum muna nuna wa duniya ba hakan ba kanmu ɗaya ba. Wannan abun yana ƙona mu rai, shi yasa ni rayuwata ni dai ɗan fim ne kawai. Amma ba za ka ce min yanzu da yawa abokanaina na fim da yawa za ka ga in ba wai aiki ya haɗa mu ba mutum sai mu shekara nawa ba mu ga juna ba, kawai mu haɗu a social media shikenan. Na gwammace in kulle kaina a gida in zauna in yi abin da ya fi mun da in zo in zauna a ce wani abu a ce wane a ce wane, ni wannan abun yana ƙona min rai, na tsani gaba a rayuwata. To su kuma masana'antar mu shine yau abin da yake ƙona min rai, yau in na ga Abdullahi ɗan Small a rana zan yi farin ciki.
Yau in na ga Abdulaziz a inuwa, ya za a yi in gano ya shiga inuwan nan?
Me ya kai?
Wannan abun yana damuna. Ko yanzu wani abu da yake ban baƙin ciki wai akan ko posting ko waye. Ni ban ga ni a rayuwata kawai duk abin da na yi karo da shi na gaya mun kawai zan yi. In kin ga ban yi posting abu ba kawai ya ƙi ne. Amma ni ban ga wani abu na ɗan uwa, kawai ɗauka nake duk abin da ɗan uwana yayi in yayi nasara, nasara ta ce ni dukkan mu ne fa nasara ce a gare mu.
Dukkanmu.
Yanzu abin da wani in ya samu ci gaba ya ɗaga, kai ma wani gurbi ne fa ya ƙara. Rashin lissafi ne fa yake damu. Ya muna cicciɓa junanmu fa, yanzu mun wuce haka. Ya riga ya kamata a ce mun wuce duk irin ya kamata yau in aka ce wane a gan shi wanan nan ne fa da gaske. Amma saboda ƙyashin mu da waye, akwai da yawa wanda suka samu dama wanda su iya taimakon harkar su kai ta duk inda ya kamata su kai ta, amma wannan abun yana gagarar mu. So wannan abun gaskiya ni shine abin da yake masifar ɓata min rai. Kuma yau wai mu samu namu in ya samu gaban, ya za a yi mu hankaɗo shi ya dawo baya? Wannan yana cikin babbar matsala da take damu a Kannywood gaskiya. Totally kawai 90% ba ma ƙaunar junanmu, shine zance na gaskiya.
Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ɗan Small, ka yi magana akan cewa Kannywood ba haɗin kai. Amma zan ɗauko misali yanzu waƴansu abubuwan da suke faruwa da ɗaya daga cikinmu, za ka ga wani lokaci an zo an haɗa kai tare, an haɗa kuɗi ko kuma an taimaka, ko rashin lafiya ko mutuwa ko wani abu dai, za ka ga an haɗa kai har ma ana nunawa a social media. Kana ganin wannan ba haɗin kai ba ne ba?
To ai ba shi da amfani ma posting ɗin a social, me ribarsa, me amfaninsa? Yanzu kawai yanzu in dai mun yarda cewa wurin mu ɗaya uban mu ɗaya, yanzu kawai sai yanzu dan ƙanina ba shi da lafiya, in na biya mai kuɗin magani sai yanzu in ɗauko in yi posting in ce na biya wa ƙanina, na biya wa ƙanina kuɗin magani. Ina tunanin wannan shirme ne, ba daidai ba ne wannan abun da ya kamata. Yau a cikin mu akwai wanda suke da ƙarfin, in dai da gasken ne kana ji wannan jini na ne, akwai wanda mutum ɗaya yake da ƙarfin da zai iya ɗaukan ɗawainiyarka. Duk da dai mutum zai kalla business ne, kowa business ya zo yi, bai zama min dole da zan ce sai na mai ba. To ya mun tsaya akan tsarin duk ɗayan muke, duk ba za mu zo wannan gaɓar ba. Mutum dubu nawa ne suke ciwo? Ai ba mu kaɗai ba ne masana'anta. Mutum nawa ne suke zuwa masana'antu kaza kaza? Ka taɓa jin abin su ya bayyana irin wannan abun ko kuma mene? Za ga abu ne wanda wani mutum ɗaya ya fi ƙarfin abin da zai ma maganin matsalar.
Amma baka gani kamar wannan mutum ɗaya ɗin da ake tunani ya fi ƙarfi shi ma yana da matsalolin shi?
Shi ne kawai shi yasa kika ji na ce miki kawai magana ta business ɗin ne kawai in aka zo ɓangaren business ɗin, ba wancan ɓangaren ba.
Okay.
To shine za ka kalli abin wani iri. Amma ni ina tunanin kawai mutum ya dage ya nema fa.
Yanzu me kake so ka ga an yi da zai nuna maka cewa akwai haɗin kai a Kannywood?
Kafin ta faru ya kamata mu dinga magani. Yanzu ya kamata a ce muna da gidauniya. Yanzu shikenan sai an zo za a yi rashin lafiya sannan sai a fara tunani. Ya kamata a ce fa duk fim in muka yi fim yanzu, kamar ni in na yi fim, a ce to akwai wani tax da za ka ajiye wa kanta masana'antar. Kawai sai ya zama akwai wani account da zai zama ana tara, sai a samu amintattu da aka yarda da su. Kamar yadda ake zuwa a haɗa, sai ya zama duk kamar a ce duk fim ko duk wata muna da wata gidauniya da muke tara kuɗi saboda matsala ma ta taso ba tare da an yama ɗiɗi da shi ba, an yi maganinta. Wata matsalar fa ƙarfi take yi sai ta zo har sai ta bayyana tun tana ƴar ƙarama. Ya kamata a ce mun magance ta ba sai ta zama babba ba. Irin wannan abubuwan suna da yawa. Yawanci za ki ga sai ta ɓaci ne sai ki ga ana bayyana. Ni wannan ina baƙin cikin, ina ganin wannan abubuwan kamar ƙara rage mana daraja ne.
Ɗan Small,
Yes.
ana yawan ƙorafi a kanka cewa duk sanda za ka yi aiki, musamman yaranka, ko kuma in dai za ka yi aiki ba ka biyan haƙƙin mutane. Menene gaskiyan lamarin?
To da farko su waye yaran? Su waye yaran? Ni dai na sani abin da na kuma na ji daɗin wannan tambayar da kika yi. Dama ina ɗan jin ta jefi jefi, to amma ta ina saƙon, saboda ni in na rina kasuwa bana ba ko sautu ba zan bayar ba.
Kana ji?
So amma yanzu an zo gaɓar da zan iya ba da wannan amsa. To amma abin da na gode Allah shine ni na sani ba wani mahaluki da zai kalle ni ya ce wai ina mu'amala da shi. To hasali ma abin da bai shafe ni ba ma shiga nake. To amma ni na yi ne don Allah, dama ba yi ba don wai ka zo ka in yama ɗiɗi na ma abu ko waye. Na tabbata kaf a yaran da nake rayuwa da su, yawanci ma ni ƴan uwana ne nake mu'amala da su. Yawanci kuma akwai wanda da yawa ina jin irin wannan abun. Akwai irin yara na wanda na gamsu da za su je su ji abu su ce mun kaza ka taɓa kaza da wani. Akwai wanda yawan irin wannan abu na ɗau waya na kira shi na ce wane ina muka taɓa, na yi aiki da kai, me ya haɗina da kai da za mu kaza?
Kawai saboda bana mu'amala da kai kake so ka ɓata min suna ko waye. To irin wannan kuma ba ni kaɗai ba ake wannan abu. Akwai da yawa wanda ake musu haka. Ko ni lokacin da muke aiki a irin wannan zamanin da muka aiki, akwai wanda zaka ga ana irin wannan, amma aka zo aka bincika sai ga kawai mutum yana ma ne kawai don shi isa na faɗa miki wata magana a baya da na ce rashin ƙyashi da baƙin ciki da juna shi yake ja mana matsala. Duk lokacin da ga ana irin wannan magana, lokacin da ka samu wata nasara ne sai ka ji irin wannan magana. A yanzu last last kwanan nan ba a daɗe ba, yaro ne mun fi shekara 10 ni na manta ma da shi a tarihin rayuwa, saboda ban ɗauke shi ma ni mutumin da zan yi mu'amalar business, tunda dama shi already a abinci yake karewa, a rabon abinci yake karewa. So sai kawai yake cewa wai ai ya mana aiki, ya lissafa wajen producers nawa, kowanne kuma da aka kira shi wai sai ya fara magana wai dan uwa ai kai mai gidana ne, ba zan ce dalla shut up, dalla ka tsaya magana za mu yi kawai, lissafa yanzu yanzu nan a biya ka. Shi wanda ka ba labarin shi zan sa ma ya baka yanzu yanzu nan. Wai kuma sai ya fara kama kame. Na yi mai kiran duniya ki ɗaukan wayata daga baya, kuma har rana irin ta bai ƙara wannan, kawai sai na dariya na share shi. So ita rayuwa da kake gani, na tabbata yau ya zalunci muke yi a cikin team ɗinmu da muka taso wajen shekara 20 da wani abu, na tabbata ya azzalumai ne mu, ya ba za mu kai yanzu muna yi ba. Dan ni wallahi ni na sani a kaf rayuwa ta da taso, ya ina ganin baya da tuni ma na canja layi, amma har yanzu ni kullum wallahi tun da na fara harkar fim kullum gaba nake ganin ta, saboda abubuwan ma da ban yi mallake su ba a baya yanzu ina mallakar su.
Haka.
Wanda na alhamdulillah ni yanzu a rayuwar Kannywood ba ni da abin da zan ce wa Kannywood, ta mun riga ta mun wando.
Ɗan Small.
Yes ma.
An ce babu wanda ya kai ka low budget film a harkar Kannywood. Me yasa? Ana baka kuɗi ne kana ragewa ne, ko kawai kai ka fi son low budget films ɗin?
To wai tukunna ma meye low budget ɗin ne?
Yanzu misali, film da ba zai ci kuɗi ba. Eh.
To yanzu kawai sai ya zama labari, labari fa shi yake bawa kansa abu. Kuma yanzu ni yau ina fim na ga dama da zan iya taimakon ƙarshe, yanzu kamar like a ce na samu nan wajen kyauta kawai sai in ce sai ka bani kuɗi, akan me zan wannan ɗinka? Abu ne in low budget ne ko kuma me je kai ina yin low budget. To yau na rasa ci, na rasa sha, na rasa wasu abubuwa, su masu high budget ɗin me suka fi ni da shi? Da me suka fi ni? Sannan yau in miki, to yanzu yawanci kowa nashi yake producers, ni kuma ga har yanzu executive ɗin suna nan a hannuna. Me yake jawowa da in zo in yi ci ɗaya kumburin ciki ko kuma in yi yanda zan maintain ɗin executive su ƙara zuwa hannuna? Faɗa min wanne ne ci gaba a ciki?
Riƙe executive ɗin.
To thank you very much.
Gaskiya ne.
To wannan shine kullum abin da yake damun mu da nake faɗa miki yanzu a baya a maganganuna. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka yi abin da in dai wallahi zuciyarka kana da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake ka.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ɗan Small.
Yes ma.
Ba ka gani kamar low budget films da kake yi, kamar shi yake nuna cewa Kannywood har yanzu bata ci gaba ba? Yanzu misali, a ce ana neman fim da zai tafi Netflix ko Prime, Amazon Prime da sauransu. Sai a ga kamar low budget ne.
To high budget ɗin ina suka je? Faɗa min guda biyu a shi can ɗin ƙololuwar masu high budget ɗin.
Eh, akwai na Rahama Sadau.
To bayan shi fa, faɗa min wani.
To.
A'a. So kawai duk wannan faɗa Allah hajiya, ni abin da nake gode wa Allah shine yanzu da ake magana a low budget ɗin nawa haka na kawo hit hit ɗin Matan Gida yana cikin wanda tun daga talla ya zama abin da ya zama. Zawarawa, Jarumin Maza, na zo ga su nan yanzu, Matan Gida iya wa'annan na lissafa ma guda huɗun nan, duk inda ka kawo irin wa'annan sai da suka yi ba su da sa'a, kuma duk inda wata ƙololuwa da zai kai wayannan fina-finan sun kai. Sannan duk wani mai kallon fim a wannan lokacin ya san su. Kuma Allah na tuba, ya ban yi abin kirki ba, wa zai san wani abu ya yi su ba?
Ɗan Small.
Yes ma.
Ya kake kallon producers na yanzu na Kannywood?
Eh, akwai je kana yi ka, akwai producers. Yanzu ai ba producers yawanci. Yanzu in ka zo ka irga producers na yanzu ba guda 10 fa. So gaskiya muna da ƙalubale babba wanda kuma ya kamata a ce an samu wasu masu tasowa. To amma matsalar duk yanzu wanda suke tasowar zuciyar ce ba yanda ta kamata ba. Because saboda mu na san wahalar da muka sha da dagiyar da muka yi da jajirce. Yanzu kina ji ana magana, ana zuwa ana maganar ko ba ka biya ko ba kuɗi ba waye, duk wannan fa rashin hankali. Yanzu ni da kike gani na nan, duk wannan hitaitan da nake lissafa miki na fina-finai wanda sun yi suna da yawa, amma wallahi tun da nake yau in faɗa miki fim uku ne aka taɓa biya ta a rayuwa.
Amma ban taɓa jin wani ɗar ba, na san zan kai ga wannan matakin.
Yanzu kai gaba ɗaya Ɗan Small ba a biyan ka?
No, ba wai ba a bi, ina nuna miki ne ni a wannan lokacin da na taso ba wai na tashi hankali na ne kawai kuɗin ba, wallahi bana kallon kuɗi, ya zan in kai ga wannan matakin da nake so in kai, kuma alhamdulillah na kai.
Kuɗin ba ne.
To waɗannan yanzu wanda suke tasowa ba za su iya wannan haƙurin su kai wannan matakin ba. Yanzu tun ni ina costume, wallahi in dai na samu na yi nasara na samar da abin da nake so, burina ya cika. Ni ne na zo ina producer a lokacin da nake producing sosai, ake producing wannan fina-finan da zan iya zuwa in karɓo kuɗi in zo in ma da ka baya executive mu zo mu warware da shi. Wani zai zo ko bai shirya kuɗin da yake lokacin ana payment, irin sai ka je kasuwa ka jira an tara kuɗi an yi waye. Wani a garin jiran nan ana aiki sai ki ga ba a samu ba. Ni zan nemo kuɗin da zan zo in settling ɗin wannan mutanen wanda na yi ba adadi, wanda na tabbata miki a yanzu ba za su iya wannan irin abubuwan ba. Wanda na tabbata da mun tsaya akan irin wannan tsarin, ya har yanzu na san ya yanzu ma ba a maganar mu gaskiya. Da na tabbata wasu za su taso su maye gurbin nan, amma har yanzu an kasa. Shi yasa na ce miki ba mu da yawa, ba producers.
An ce ka taɓa cinye wa wani producer kuɗi, aka zo ana rigima da kai.
Aka cinye mun dai ko?
Ok, kai aka cinye ma.
Sai dai ni aka cinyewa, dan ba wani dan ɗaga ɗan yatsa, ba wani executive da ya isa ya kalle ni ya ce ni na ci mai kuɗin sa, na cinye kuɗin. Sai dai ni in settling ɗin wani. In duk ni fa matsalar ma da na samu hajiya, shiga rikicin da ba nawa ba, ni kuma ba na son fitina ne. Shi yasa wani lokacin in na ga na shafa akwai wanda na san sun yi case irin wannan similar maganar da kike faɗa, ni na ara na yafa. Wallahi tallahi Allah ɗaya kenan, ba zan wai rantse dan in rantse akan wani ba. Ni akwai wanda ya cinye kuɗin mutum na fim, ni na ɗauko kuɗi na, ni na ɗauko kuɗi na biya kuɗin wannan fim ɗin. Sannan ni ne nake ɗauko kuɗi na yara na in zo, sai da aka yi zamanin da nake tantance kawai in ka zo aka ɗau lokaci in ce to kai zo a fim a sallame ka samu jari. Nawa mutane aƙalla sun kai 5, wanda a cikinsu akwai wanda sun tsira yanzu a cikinsu, ina nan kuma muna rayuwa da su muna mutunta juna. Wanda ban zama dole ni sai sun kyautata min ba, dama na yi ne saboda wannan mu'amalar da muka yi tare.
Haka.
To ka san shi sa na faɗa miki dama su harkar mu shine ya za a ga bad ɗinka.
Akwai wata jaruma da aka ganta tana sayan kaya, kayan maza, takalma, sai aka tambaye ta kayan waye, sai ta ce saya wa Ɗan Small take yi. Menene alaƙarka da ita?
Farida ce. Farida kuma yanda muke da ita gaskiya ta zama kamar jini na, abokiyar wasa na, wadda kuma ina alfahari da ita. Wanda in ko me aka ce za ta iya yi a kaina, yes na san za ta yi, kamar ni ma yanda zan iya yi a kanta. To akwai dangantaka mai ƙarfi da amana tsakanina da ita, wanda ina tunanin gaskiya Farida abin da zai raba ni da ita kawai mutuwa ce. Amma ban ga wani abu da zai raba ni da ita ba.
Za ka iya auren Farida?
Mai kyau ma kuwa, me yasa ba zan iya auren Farida ba? Ai Farida ta cancanci macen da za ka iya aura. Saboda ni gaskiya tun da nake rayuwa a Kano ban taɓa haɗuwa da yarinya kamar wannan yarinyar ba. Ban taɓa ba, shi yasa kawai ina ji a raina ma ba wani zancen wannan, kawai ta zama jini na, ina kallon ta kamar ƴa ce a wajena. So gaskiya ita wannan bana haɗa ta da kowa gaskiya.
A cikin harkar masana'antar Kannywood, waye kake kallo a matsayin iyayen gidanka?
Ni ai iyayen gidana ai a buɗe yake. Ina da wani iya uban gida ne da ya wuce Nazifi? Ai bani da wanda ya fi shi gaskiya.
Sai waye?
Yauwa in ka ɗauko wanda suka taimake ni,
Eh, dai.
AS Mai Ƙwai, kamar S Alƙali. So gaskiya ni ina tunanin AS Mai Ƙwai, Kamal S Alƙali, Aminu Saira, Nazifi Asnanic.
Mutum biyu. Zan baka sunayensu, za ka zaɓi mutum ɗaya.
Ta.
Nazifi Asnanic, Farida.
Ta. Ha. Shi fa uba ne. Ita kuma me? Kaka ne a wajenta. So kuma yanzu za ki tsaya kina ɓata lokacinki? Ai kowa ya sani a buɗe yake. Ita Farida daban ce. Ita wannan koma me kankacce, yes, ta cancanci koma menene, in ma aka zaɓe ta ba laifi ba ne. To kowanne kawai yana da mazauninsa, amma Nazifi ai ba shi da sa'a a wajena. Ba shi da sa'a ko bambancin ma ai kamar kansila ne da ciyama.
To kana ji? Wanda ka fara kawowa shi ka zaɓa. Farida ka zaɓa, faɗa mana abu uku da ka sani akan halayyar Farida.
A'a, ni ba Farida na zaɓa ba, Nazifi na zaɓa. Karki wannan ɗina.
Kamar ya?
Ni Nazifi na zaɓa. Ina faɗa miki muhimmancinta. Ni Farida tana cikin mutanen da a rayuwa na faɗa miki ban taɓa haɗuwa da mutum irin ta da take bani wasu sirrika da in kai kamar in yanzu fa ka faɗi A, To in Allah ya yarda in dai to kamar ka ba da saƙo ne.
Ai shi ne ai na ce to ka faɗa min abu uku akan.
To yana cikin abubuwan eh.
To Faridan kenan ka zaɓa.
Shi kuma wannan ai kankat ne. A ba Farida na zaɓa ba, wallahi Nazifi na zaɓa.
Faridan kenan ka.
Ina ai ba da sa'a.
Faɗa min abu uku da ka sani akan Nazifi Asnanic.
Comrades, a cikin abubuwan da na sani shi baya shakka ya faɗa min gaskiya. Eh, sannan yau ko na mai ba daidai ba yana min uzurin ni ɗan adam ne. Dan shi sannan yau ni gaskiya duk inda shugaba yake jagora Nazifi ya kai, saboda yana cikin wanda ya koya min tattali. Sannan yana cikin wanda ya ɗaura ni a kan wani tsari da ni kaina ina alfahari da wannan tsarin, wannan wanda na bawa kaina sirri, saboda yanzu ina ba da satar amsa so yake a fara mai ruwan DM ana ta kiran shi oga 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 salon su ji yanda muke yi. To kawai ba a gane gabanmu da bayanmu ni da shi gaskiya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Abdulaziz Dan Small. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment, sannan ku rubuta mana waye kuke so ku gani a next episode. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo nan ana sa mana hannu a tabbatar da cewa an zo.
Mm. Wallahi sai kika tuna min da kawai da na wajen sign ɗin nan sai kika tuna min da Usman Mu'azu, yana cikin wanda ya taimaka min.
Ka zama
Na wanda na san yayi baƙin jini a kaina sosai.
Haba.
Wallahi lokacin da nake costume. Saboda in an yi magana shi yasa ma na sadaukar mai da sign ɗin nan. Kin san mayen signing ne. Shi yasa kawai ya faɗo min a rai wallahi.
Allah. To barka.
Mm.
Barka. Amma ina son tambaye ka, ɗazu na son tambaye ka sai na manta.
Mm. Mm.
Menene yafi baƙantar maka da rai musamman a harkar Kannywood?
Gaskiya abin da ya fi baƙanta min rai wani abu ne guda ɗaya dama yana ta min yawo a kai, kuma na ji daɗi da kika yi min wannan tambayar. Fifita ɗan waje akan ɗan masana'anta, saboda akwai wani abu da na ga ya faru, ya faru a kaina, ya faru a kan wani. Sai ya zo yana jiran wata jaruma za su fita location, ya dinga kiranta kawai sai take ɗaukan wayarsa. Producer ne fa, kuma wanda duk wanda ya san ki ɗin nan fa ta dalilin wannan ɗin ya san ki, amma sai wani kawai outsider kawai can a social media ma ɗan iska ma na gari kawai yana kiranta wani bugu ta ɗau wayarsa. Wannan abun ya ƙona min rai, sai na gani ma ba a daɗe ba haka ya faru da ni, wanda kuma ya kamata a ce bai kamata irin wannan abubuwan suna faruwa da mu ba.
Bai faruwa.
Yanzu kawai example sai ki hau social media ɗin nan da yawa, shi sa ni bana hawa ma live, yana cikin abin da ya sa ba sai ka fi fifita irin mutanen nan 'yan waje ko waye akan 'yan uwanka. Ni kuma a tunanina gani nake duk abin da zan yi wa'annan mutanen sun fi min wasu, dan ni ɗauka nake kawai ɗan fim kawai ba zan iya cewa ya fi ɗan wanda muke ciki ɗaya da shi ba, amma ina ɗaukan sa kawai ɗan uwana ne daga wanda muke ciki ɗaya next mutum shine ɗan fim a rayuwata.
Ɗan uwan. Haka. Allah ya sa mu gyara.
Amin ya rabbi.
Za mu yi selfie.
To ga mana shi.
Kai za ka yi ko ni?
A to ni ai ban, to kin san kwamaran ne ni na yi gado ne. Yawwa eh.
Ta, mun gode. Yawwa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Abdulaziz Dan Small. Kada ku manta kamar kullum, ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Salamu alaikum.